Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta soki gwamnatin Shugaba Tinubu kan damar da ta baiwa Amurka wajen ƙaddamar da hari kan 'yan ta'adda a jihar Sokoto. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta a Najeriya Bolaji Abdullahi ya fitar a shafinsa na X, ya ce ya zama wajibi Najeriya ta ɗauki alhakin kare kanta da kuma samar da tsaro cikin gida ba tare da sa hannu daga ƙasashen waje ba. Haka kuma ya ce hakan na nuna yadda Tinubu, wanda ke da alhakin jan ragamar shugabanci, ya koma baya, lamarin da ta ce abin tambaya ne, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Jam'iyyar dai ta ce kamata ya yi irin wannan mataki ya zama na ƙarshe da za a iya ɗauka idan har an rasa duk wata damar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Turkashi, me za ku bayyana dangane da wannan furuci na jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya? Haka zalika za ku ji cewa an mayar da 'yan Najeriya masu gudun hijira kimanin 26,000 gida cikin shekara ta 2025, in ji wani rahoto. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa 'yan Najeriya masu gudun hijira sama da 26,000 ne aka mayar da su gida daga ƙasashe daban-daban. Bayanan rahoton da aka fitar a watan Nuwamban shekarar da muke ciki ta 2025 sun nuna cewa an dawo da su ne daga ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Chadi da kuma Kamaru da kuma ƙasar Sudan. Haka kuma hukumomi sun tabbatar da cewa a halin yanzu akwai 'yan Najeriya fiye da 408 da ke zaune a ƙasashen waje a yanayi na gudun hijira. Haka zalika hukumomin sun jingina yawaitar samun hakan da samun rikice-rikice daga ayyukan ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Mun tuntuɓi ƙasar Turkiyya domin neman agaji akan matsalar tsaro, inji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin ƙasar ta nemi agajin Turkiyya a ƙoƙarin samar da tsaro a Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro da dama. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin da shugabannin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN suka kai masa ziyarar Kirsimeti a gidansa da ke birnin Lagos a ranar Juma'a. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan watsa labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ambato Tinubu yana cewa makaman soji suna da wahalar samu, ga tsada, sannan ba a iya zuwa a sayo su nan take. Ya kuma bayyana cewa jinkirin yana shafar yadda mutane suke kallon irin yadda gwamnatinsa take tunkarar matsalar tsaro a ƙasar. Haka zalika jiragen helikwafta guda huɗu da muka sayo daga Amurka za su ɗauki ɗan lokaci kafin su ƙaraso. Mun tunkari Turkiyya domin neman taimako. Shugaba Tinubu ya kuma ce gwamnatinsa ba ta yin ƙasa a gwiwa a ƙoƙarinta ta dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar, duk da dabarun yaƙin sunkuru da 'yan bindiga suke amfani da su, in ji shi. Sanarwar ta kuma ambato shugaban yana bayyana ƙudurinsa na tabbatar da samar da rundunar 'yan sandan jihohi domin sauya tsarin tsaron ƙasar. Da zarar majalisar dokoki sun kammala ɗaukan matakan da ake buƙata, za a samar da 'yan sandan jihohi da na al'umma, a cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraron mu, me za ku bayyana dangane da wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na neman taimakon ƙasar Turkiyya akan matsalar tsaron ƙasar?